بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba ɗan uwa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah madaukin sarki ya kawo mu wannan yini na Asabar a cikin ƙoshin lafiya da kuma cikin rufin asiri. Muna roƙon Allah ya ƙara mana rufin asiri ya kuma ƙara mana lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ya mana maganin dukkan abubuwan da suke damun mu a cikin wannan ƙasa. Allah muke roƙo da ya mana jagoranci mafi alkhairi a cikin wannan ƙasa. Allah ya mana zaɓin shugabanni na ƙwarai, waɗanda suke gurɓatattu kuma ba su da nufin gyarawa, Allah ya kawo mana da su domin ni'imar shi. A bayan haka, yan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, yau 21 ga watan Zulqa'ada shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai 9 ga watan Mai shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. A yau ma karatun tafsiri ne muke yi a wannan masallaci mai albarka, kuma muna cikin Suratul Kahfi. Za mu tashi yanzu da yarda Allah subhanahu wa ta'ala kan aya ta 81. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
To nan fassara ne da shi Al-Khadir yake yi ma Annabi Musa alaihi salam. Yace wannan yaro da na kashe, wanda kai inkari dan me na kashe shi, to wannan umarni ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi min cewa wannan yaro iyayen shi suna kan imani na gaskiya, shi kuma a ilimin Allah wannan yaro a kafiri zai tashi. Kuma abin da zai faru, wannan yaro idan ya girma zai mai da iyayen kafirai, zai ɓatar da su, saboda suna son shi soyayya mai zurfi, sanda suke mishi ya wuce gona da iri. Kuma abin da zai faru a nan gaba zai zamanto cewa sun jingina gare shi don bukatunsu na yau da kullum. To shi yasa sai Allah ya nufin ya kawar da wannan shaidani don ya ba su wanda yake mafi alheri a gare su. To kaga wannan hukunci ba hukunci ne da ya zamanto za a yi aiki da shi ba cikin wannan al'umma. Mun fahimta ai ko? Kawai yanzu ka ga wani yaro, saboda haka abun ba da ka ba ne ba, ka ga wani yaro kawai ka kama ka kashe shi, ka ce ai dalilin da yasa ka kashe shi dan saboda kaga iyayen shi suna mai muguwar soyayya, dan kada a yi irin wannan. Kaga to shi ma da yayi umarni ne daga Allah. To wannan ya nuna annabin Allah ne shi, umarni ne daga Allah. To shine sai yake faɗi cewa ga abin da Allah ya nufi, yake faɗi ya ce fa'aradna, sai muka nufa, an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, Allah ya canza musu mafi alheri daga gare shi. Abin da muka rufa kenan, Allah ya musu canji mafi alheri shi wannan yaro. Mun gane ai ko? Zakatan, wurin tsarki. Ma'ana faradna, sai muka yi nufin an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan, Allah ya musanya musu wanda ya fi shi alheri wajen tsarki. Bayan haka wa aqraba ruhma, ya kuma wanda kuma yake shine mafi kusanci wato wajen jin kan iyaye, wanda shi zai zamanto mai jin kan iyaye. Amma shi wannan yaro ta sanadiyan shi iyayen shi in an bar shi wuta za su, dan za su rabu da addini. Wannan shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki, saboda yadda da imaninsu da yayi da kuma tausayinsu da ya ji, sai ya ce mishi kashe wannan yaro. Mun fahimta ai ko? Wanda shi a wurin Annabi Musa laifin me yayi da za a kashe shi? Wa ya kashe da za a kashe shi? Kuma ya kai wanda yake in yayi abu ko da laifi yayi a kama shi da hukunci?
To kaga wannan abin da Annabi Musa ke tare da shi kenan na ilimi, wanda ya saba ma shi Al-Khadir. Shi yasa ya ce tafiyar mu da kai ba za ta sabu ba, domin shi dama annabin Allah ba ko sai dai abun ya zama a ƙarshen rayuwar shi, sai dai abun ya sanadiyar mutuwar shi, amma babu yanda zai ga abun da ba daidai bai shiru. Duk abun da aka yi shi ba daidai ba, annabin Allah bai shiru, zai tsaya ya tsawatar ko da wannan abun zai kai ga ya rasa ran shi. Wannan shine ayyukan annabawa. To shi yasa Annabi Musa ko da ya ga wannan abun, amma ya sani cewa Allah ya siffanta wannan bawan Allah na cewa Allah ya ba shi ilimi kuma Allah ya ba shi rahama. To amma tunda aiki ne mai muni, dan kisa aiki ne mai muni, shi yasa da aka yaka Annabi Musa ran shi hankalin shi ya tashi, ya ce ka zo da abin ƙi addini, ya za ka kashe wanda bai kashe kowa ba, ya za ka kashe rai mai tsarki? To shine yake mai fassara, fassarar da yake mishi kenan a nan. In gane ai ko?
وأم
Na'am, eh, to na wannan din ko ya ce faradna, sai muka yi nufin an yu'awwidahum Allahu waladan khairan minhu dinan wa salahan wa taharatan min adh-dhunub. Sai muka yi nufin Allah ya canza masu iyayen yaro mafi alheri daga shi wannan wurin addini da wajen gyara da kuma tsarkaka daga zunubai. Allah ya musanya musu da wanda zai ba su a gaba. Wa aqraba rahmatan biwalidayhi minhu, wanda kuma yake mai kusancin jin kai ga iyayen shi fiye da wannan shedanin yaro da aka kashe, da Allah ya yi umarnin a kashe. Saboda haka wannan umarni na Allah na ce a kashe wannan yaro dan shedani ne, zai zamanto sanadiyar batan iyaye. Wannan shine fassarar da yake ma Annabi Musa na abin da yake cewa ka gaza haƙuri, da ka samu tarin ilimi a tafiyar da za ka yi a tsakanina da kai, to amma sai ka gaza haƙuri. Na'am.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Sai yake cewa wa ammal jidaru, sai kuma katanga. Fakana, wannan katanga ta kasance li ghulamaini yatimaini fil Madina, na wasu yara ne marayu a cikin wannan gari. Wa kana tatahu kanzul lahuma, kuma a ƙarƙashin wannan katangan akwai wata taska ta dukiya da mahaifinsu ya taskace musu ya aje don saboda babu mai amadar da zai tsare musu, idan ya bari ajiya za a cinye musu, sai ya taskace musu a wurin. Mun gane ko? Wa kana abuhuma salihan, kuma babansu ya kasance mutumin kirki ne, Allah na son shi, mutumin kirki ne. Saboda haka sai Allah ya nuna mai cewa gyara wannan katangar. Shi kuma Annabi Musa bai da sanin haka. To shine sai ce fa arada rabbuka, sai Ubangijinka ya nufi an yablugha ashuddahuma, na cewa za su rayu har su kai matsayin da suka yi ƙarfi, wa yastakhrija kanzahuma, su fitar da wannan taska ta dukiya da mahaifinsa ya aje musu. Wannan hakan da na yi kuma da abin da Allah ya nufa, rahmatan min rabbik, tausayawa ne daga Ubangijinka ga waɗannan yara marayu su biyu da yanzu suke cikin maraici, suke cikin hali na a tausaya musu. To amma kai cewa kai tunda muna da buƙata ba mu da komai, ai da na karɓi kuɗin jingan wannan aikin. To ka ji sanin ne baka yi ba, ka ji yanda abin yake. Sai ce kuma duk abin da ka ga na yi, wa ma fa'altu an amri, ba na aikata shi ba ne ba kawai dangas daga gare ni, a'a, daga umarnin Allah ne na aikata haka.
Zalika, wannan duk bayanin da ka ji, ta'awilu ma lam tasti alaihi sabara, fassaran abin da ka kasa haƙuri ne na abu da muka kulla da kai na tsawon tafiyan da muka yi, sai ka gaza haƙuri a lokacin da waɗannan abubuwan suka faru ka tufa baki, saboda ka karya sharaɗina, kuma babu maganan abota tsakanina da kai, kowa kama hanyar kan kamatawa. Gane ko? To wannan abin da yake faɗi kenan. Yace wa ammal ha'id, amma katangan, allazi aslahtuhu, wanda na gyara shi, wa ankarta alayya islahu, kai mun inkarin dan me zan gyara. Fa kana li saghiraini fil Madina, na wasu yara ne ƙanana a cikin gari, allati ji'naha, wanda muka zo wannan garin, qad mata abuhuma, ko mahaifinsu ya mutu. Wa kana tatal hayt malun madfunun lahuma, ƙarƙashin kuma wannan katanga akwai dukiya da aka binne musu. Wa kana abu hadaini saghiraini salihan, kuma babansu ya kasance mutumin ƙwarai ne. Fa arada rabbuka ya Musa, saboda haka Ubangijinka yayi nufi ya kai Musa, an yablugha sinnar rushdi wa yakbura, wato su kai shekaru na shiriya su kuma girma, wa yukhrija malahum almadfun min tati, sannan sai su fitar da dukiyar da aka rufe musu a ƙarƙashin wannan katanga. Idh law saqata al-ha'it, domin inda katangan ta faɗi al'ana yanzu, lan kashafa maluhuma, da dukiyar da aka rufe musu a ƙarƙashin wannan katangan da ta fito fili ga miyagu su kwashe. Wa ta'arrada lidaya, da kuma dukiyar ta fuskanci wato ɓata. Wa kana hadha tadbir, wannan shirin ya kasance rahmatan min rabbika bihima, tausaya wanda mahaliccinka yi ne gare su. Wa ma fa'altuhu min ijtihadi, wannan ba daga ƙoƙari na na aikata ba. Zalika tafsiru ma lam tastati'i sabra alayhi, wannan ne fasara abin da ka kasa haƙuri akan shi. Walamma zakara Allah qissatal Khadiri, a lokacin da Allah madaukakin sarki ya ambaci kissan wato shi al-Khadir, zakara qissata dhil qarnaini, sai kuma ya ambaci wato kissan wanda ake ce mishi dhul qarnaini. Shin ana nufin ma'abocin ƙaho ne biyu, ko ana nufin ma'abocin two centuries ne? Shekara 100 shi ake ce maƙarnun. To shi ma'abocin shekara 200 ne ko kuma ma'abocin ƙaho ne? Kenan lima bainahuma min tarabut, akwai alaƙa tsakanin al-Khadir da kuma Zulqarnaini, akwai alaƙa, ma'ana akwai abin da ke haɗa su. Idh inna kullam minhuma sa'a li himayati du'afa, domin kowanne yayi yunƙuri ne, yayi aiki ne don ya kare masu rauni. Mun gane ai ko? Shi yasa sai Allah ya kawo wannan. Amma a ƙarƙashin haka akwai fa'idoji wanda ya kamata mu kalla. Yau mutane da yawa, wato ‘ya'ya suna morewa iyayensu, saboda ‘ya'ya ne fa a yau duk satar da kaga ake yi ba don kowa ake ba, don saboda ‘ya'ya ne da mata. Yanzu irin yadda kaga cewa aka mayar da Najeriya kawai wato kowa ya gabtar nashi, duk ba don komai ake yi ba saboda ‘ya'ya, saboda su je makarantar da ba wanda zai je, su ci abincin da ba mai cin irin shi, su yi wadaƙarsu, su hau abun hawa irin wanda babu wanda zai hau irin shi, kula da lafiyarsu, ana son a kai su wurin da za a kula da lafiya inda babu irin shi. Wani abu guda ɗaya, kariyar da Allah ke ma mutumin kirki, mutumin kirki Allah baya tozartar da 'ya'yan shi. Duk mutumin kirki Allah zai tsare 'ya'yan shi, ba za su tozarta ba, za su ci amfanin wannan kirkin da amfanin wannan nagartar da ya yi. To kasantuwan wannan mutumin kirki ne, shi yasa sai 'ya'yan shi suka ci wannan amfanin. Mun fahimta ai ko? Shine 'ya'yan suka ci wannan amfanin na wannan kariyan. Wannan abin da kuma yake nuna mana, ba kuma daidai irin wannan wurin Allah ya irin wannan bayanin ba. Allah ya yi bayani ma a wani wuri can kan cewa nagarta ta mutum tana zamantowa tana yin naso ga 'ya'yan shi ta inda za su samu kariya, don nagartar uba wannan tana yin amfani wato ga 'ya'ya. To amma mafiya yawancin mutane ba su da sanin haka, su dai su wawura dukiya inda za su kai su isu su ci. To wannan ne duk ya tura mu cikin halin ni'yasu, abin da ya sa muka faɗa kenan cikin haka.
Shi yasa sai ya zamanto cewa jin daɗin da ake nema kuma ya gagara da a samu. Waɗanda kuma za a tara musu, sai bayan an tara musu, in tafiya ta nisa ga wanda Allah ya wa tsawancin kwana, sai ya ga sun zama abin tausayi su waɗannan da aka tarawa ɗin. Haka al'amarin yake. To Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Allah ya azurta mu da halal. Allah ya azurta mu da halal a duk inda yake. Na'am, wa yas'alunaka.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
To saboda haka mushrikai ne suke ma manzon Allah ya kure, suke tambayan shi, to ka ba mu labarin Zulqarnaini. Shine wa yas'alunaka, suna tambayan ka, an Zulqarnain, daga shi wannan da ake ce ma Zulqarnaini, wannan mutumin kirki salihin bawa. Qul, ka ce musu, sa'atlu alaikum minhu dhikra, zan karanta muku wato yanda bayanin shi yake, wanda Allah Maɗaukakin sarki zai gwada min, zai nuna min, zan karanta muku wani ɓangare na labarin shi. In gane ko? Wannan wani irin wato yana daga cikin wanda Allah ya ba su mulkin duniya. Shi Zulƙarnaini ne Allah ya ba shi mulkin duniya baki ɗayanta. Allah ya bai taɓa ba da mulkin duniya daga farkonta har ƙarshenta ba sai ga mutum huɗu, biyu musulmai, biyu kuma kafirai. Su aka ba mulkin duniya baki ɗayanta. Daga nan kuma Allah bai ƙara ba da mulkin duniya zuwa ga mutane baki ɗayansu ba. Wannan kuma rahama ce da Allah ya yi mana. Dan yanzu da za a ce an samu wata ƙasa wacce duk duniya in ta ce kula ba mai cewa cas, ai da duk an shiga uku. Yanzu irin America nan, inda ba irin su China da Rasha, ai da an shiga uku. A yanzu ma duk wanda kaga yake wayo wayo a duniya ta kowane ɓangare na rayuwa, to za ga cewa bayan wannan wayo ɗin America ce. Duka tsarin ta kenan, ba wannan ba, sai dai a samu wani nashi da ɗan sauƙi, amma duka tsarin kenan. Duk wani sharri da duk wata masifa da duk wani bala'i da ƙirƙirar muguwar cuta da duk wani abu, duk su ne. Da kawo wato murguɗaɗɗen tsari wanda zai rusa tattalin arziki ta inda zai ɗaga arzikinsu da duk wannan tsare-tsaren, duk su ne. Babu inda ba su shiga sun cutar ba, babu wanda suka bar shi zauna lafiya. To amma da Allah ya yi mana ni'ima, sai ƙarfin ba su kaɗai ya ba ba. To shi Zulƙarnaini Allah ya tanaje shi ne domin masu rauni. Wa yas'alunaka, suna tambayan ka, an Zulƙarnaini, game da shi Zulƙarnaini. Kul, ka ce musu, sa'atlu alaikum minhu dhikra, zan karanta muku wani ɓangare na wato rayuwar shi, na abubuwan da yayi na wato taimako ga masu rauni. To bayan nan mun zo ƙarshen wannan shafi, za mu karanta fa'idoji daga aya ta 75 zuwa aya ta 83. Fa'idojin da aka tattara su ne ga su kamar haka. Fa'ida ta farko, hakan ya ƙunshi al'amru bit ta'anni wa tasabbut, wato ana umurtanka da ka zama mai jinkiri, wa tasabbut kuma ka zama mai bincike, wa adamul mubadara ila al-hukmi ala shay, kuma ana maka tini da kada ka zama mai gaggawan yin hukunci akan wani abu, kai jinkiri tukuna, hatta yu'rafa ma yuradu minhu, har sai ka san cewa me ake nufi daga gare shi, wa ma huwa al-maqsud, kuma ina aka dusa, kafin kai hukunci akan abu. Fa'ida ta farko kenan, ka zamanto mai jinkiri, ka zamanto mai bincike, kada kai gaggawan zartar da hukunci kan wani abu har sai ka san menene ake nufi daga wannan abun kuma ina aka dosa. Na biyu, annal umura tajri ahkamuha ala zahiriha, al'amura hukuncin suna gudana akan abin da yake ƙarara a fili. Wa tu'allaqu biha al-ahkamu ad-dunyawiyya, kuma a su ne ake yin hukunce-hukuncen duniya, fil amwali, a dukiya, wa dima, da jini, wa ghairiha, da wasunsu. Wato duk al'amura akan haka ake gudanar da su. To wannan kenan. Menene abin riko akan wannan? Cewa al'amuran yau da kullum da me ake gudanar da hukunci? Abin da ya bayyana a shi ake hukunci. Sannan hukuncin duniya na abin da ya shafi wato dukiya da abin da ya shafi jini da waninsu, duka yana da alaƙa da haka akan abin da ke gudana ya fito ƙarara a fili.
Shi yasa na yi bayani game da musamman game da bayanin wannan yaro da aka ji ko. Sannan sai na uku, yudfa'u sharrul Kabiru birtikabi sharri saghir. Ana iya kawar da sharri mai girma ta hanyar aikata sharri wanda yake ƙarami. Wannan mun same shi ta inda shi al-Khadir ya ga cewa da miskinai za a ƙwace musu dukiyar da suke neman abinci, kar su komo su bara, sai ya ce to bari a yi wani sharri ƙarami wanda za a tunkuɗe ƙwace musu jirgi. Shi yasa sai ma jirgin, wato ya aibanta jirgin, ma'ana yi wa jirgin lahani ta inda shi sarki ba zai ƙwace jirgin ba. To kaga an tunkuɗe sharri mai girma ta hanyar aikata sharrin da yake ƙarami. Wa yura'a akbarul maslahataini, kuma kullum ana lura abubuwan da yake maslaha, to wanne ne yafi girma? Idan ya zamanto cewa akwai wani abu wani zaka samu, akwai abin da zaka samu masu amfani guda biyu, ɗaya babba ɗaya ƙarami, to ya kamace ka yi? Kuma a cikin biyu ne zaka samu ɗaya, to kaga sai kai ƙoƙarin samun wanda yake mai girma. Kamar yanzu akwai wani kasuwanci da aka kira ka, an kira ka Abuja, an kira ka a Lagos. To amma kasuwancin da zaka tafi na Lagos ya fi maiƙo, kuma can ne zaka samo abin da zaka daɗe kana ci, ka mallaki kaddarori. Nan ko 'yan kuɗi ne wanda bai wuce a ɗan yi amfani da su kwana 2 ba. To kaga me ya kamata ka yi? Sai ka zaɓi wanda yake mai maiƙo don ka samu shi, kuma wannan ka salwantar da shi, ka haƙura da shi. To ana lura da wannan. Bi tafwiti adnahuma, ta inda za a sukular da, ta inda za a sheƙar da wanda yake shine na baya, a kama wanda ya fi ƙarfi. Wannan na uku kenan. Sai na huɗu, yanbaghi lissahib alla yufariqa sahibahu. Ya kamata aboki kada ya rabu da abokin shi, wa ya turka subatahu, ya bar abotar, hatta yu'tibahu, har sai ya nuna mai abin da yake nuna cewa ba ka da wani uzuri, zaman da ni da kai ba zai yiwu ba. Wa yu'dhira minhu, ta inda kuma zai yanke duk wani hanzari, ta inda zai ce baka da wani excuse, tsakanina da kai babu abota, kowa ya kama gaban shi. To wannan inda yake nuna kenan, kada haka kawai a yanke abota sai in ya bayyana ta inda ba zai taɓa yiwuwa kama mutum uzuri ba. Dan saboda ba in kaga kamar misali yanzu mutumin da kaga cewa wannan mutumin neman ya ci diddige na yake kuma da gangan, abu ya bayyana a gare ka wanda zai zaka gwada mai, to wannan ne dalilin da zai sa da ni da kai abu ba zai ci gaba da yiwuwa ba. To ya zamanto dai in za a rabu, a rabu akan abin da yake hujja. Sai na biyar, istimalul adab ma Allah ta'ala fil alfazi, wato ana son a aiwatar da ladabi tare da Allah wajen lafizza, bi nisbatil khairi ilaihi, ta inda alheri za a jingina shi zuwa ga alheri, wa adamu nisbati sharri ilaihi, ta inda kuma in sharri ne ba za a jingina shi zuwa ga Allah ba, sai ka jingina zuwa ga wani abun ko ka jingina zuwa ga kanka. Shine ma Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa a cikin wato suratul Shu'ara, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, Allah shine ke ciyar da ni yake shayar da ni. Sai ce wa idza maridtu fa huwa yashfin, idan na yi rashin lafiya shi yake bani waraka. To kaga da ya tashi maganan ba da waraka sai ya jingina zuwa ga Allah, da ya tashi maganan ciyarwa da shayarwa sai ya jingina zuwa ga Allah, amma da ya tashi maganar rashin lafiya sai ya jingina zuwa ga kanshi. Mun fahimta ai ko? To wannan abun shine abin da ake nuni a gare shi, ya zamanto cewa abin da yake a shi yasa sai yake cewa a nan da muka gani na abubuwa guda biyu wanda suke a zahiri sharri ne, sai jingina zuwa gare shi. Sai Annabi Musa ya jingina zuwa gare shi cewa aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, yanzu ka kashe rai, rai mai tsarki, ba tare da wannan ran ya kashe wani rai ba, ka zo da abin ƙi a addini. Akharaqtaha, yanzu ka huja wannan jirgi, litughriqa alaha, dan ka nutsar da waɗanda suke cikin jirgin. Laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da abu mai girma.
Mun gane ai ko? To amma a nan kuma sai jingina zuwa ga Allah ko, inda yake cewa a wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madina wa kana tatahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Sai ce fa arada rabbuka, sai Ubangijinka yayi nufi. Kaga alheri sai jingina zuwa ga Allah. Wannan shine abin da ladabin da ake koyarwa. Sai na ƙarshe ce annal abdu salih, bawa nagari, yahfazuhu Allah fi nafsihi wa fi dhurriyyatihi. In dai bawa nagari ne, mutumin kirki, Allah zai tsare shi ga kanshi, Allah kuma zai tsare mai zuriyar shi. Allah ba zai bar zuriyar shi ta tozarta ba. Duk wanda yake bawan Allah na kirki, to ba zai tozarta ba, iyalin shi ma ba za su tozarta ba bayan ba shi. To wannan kuwa da 'yan siyasa za su ji, da duk wasu miyagu da za su ji, in suka riki wannan zai musu amfani ta inda za su tsare kansu tsakaninsu da Allah, to Allah zai tsare su, zai kuma tsare musu 'ya'yansu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mai samu dace. Na'am.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Wato ga abin da Allah yake faɗi game da shi Zulkarnain, ya ce inna makanna lahu fil ardi, mu mun ba shi duk wata dama a nan doron ƙasa, dama na mulki da dama na haɗe dukkan garuruwa su koma ƙarƙashin shi, da kuma cin nasara da ya dinga yi akan dukkan ƙasashe, ya zama dukkan ƙasashe suna ƙarƙashin shi. Mun ba shi wannan dama a nan doron ƙasa. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, kuma mun ba shi hanya da dalilin samuwa na dukkan komai, ma'ana komai an yi mai sauƙi wajen samun shi. Mun gane ko? Ai inna makanna lahu fil ardi, mun ba shi dama a nan doron ƙasa. Wa atainahu min kulli shay'in, mun ba shi komai, mun ba shi ya ta'allaqu bihi matlubuhu, inda yana da alaka da abin da yake nema. Mun ba shi tariqan, hanya, ya tawassalu bihi ila muradihi, wanda zai iya kaiwa zuwa ga abin da yake so, zai kai zuwa ga abin da yake nufi, mun sauwaƙe mai. Na'am.
فأتبع سببا.
To hakan nan kuwa wannan abun da muka bashi da wannan hanyoyi, fa'atba, sai yake ta yin ruko da wato sababa, hanyoyi wanda zai cimma muradin shi, zai cimma manufan shi na yaɗa alheri, duk sai ya ta bibiyan su ɗaya bayan ɗaya. Ai fa kaza, sai ya yi riko bima atainahu, da abin da muka bashi, min alwasa'il, na duk wani tsani, wa turuq, da duk wasu hanyoyi, litawassuli ila matlubihi, domin ya kai zuwa ga abin da yake nema. Fattaja gharban, sai ya fuskanci wato yamma, yayi yamma baki ɗayanta. Na'am.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Yace hatta idza balaga maghriba shamsi, har sai da ya je can bangon duniya inda rana ke faɗuwa can, wato hatta idza balaga, har sai da ya kai maghriba shamsi, mafaɗar rana, inda rana take faɗuwa. Wajada, sai iske rana, taghrubu, tana faɗuwa, fi ainin hami'atin, wato a cikin kaman, wato me yake da suna, cikin zafi, cikin ido, wato kaman ma'ana kenan cikin wani, za mu ce yadda kai ka ce kaman taɓo wanda yake mai zafi, ma'ana tana faɗi cikin yanayi mai zafi. Wa wajada inda qauma, kuma sai ya tadda mutane a daidai wannan wurin, ya tadda su. Ƙulna, sai muka ce mishi, ya zal qarnaini, ya kai zal qarnaini, imma an tu'azziba, ko dai kai azaba ga waɗannan mutanen, kai musu azaba, an baka wannan daman, wa imma an tattakhidha fihim husna, ko kuma ka kyautata zuwa gare su. Ma'ana ko dai kai musu azaba ko kuma ka kyautata zuwa ga su waɗannan mutanen da ka iske su. Ai wasara fil ardi, ya tafiya a doron ƙasa shi Zulkarnaini, hatta idza wasala ila nihayatil ardi, har sai da ya kai zuwa wato wurin da babu kuma wani wuri, zuwa bangon duniya kenan, ma'ana zuwa ƙarewar ƙasa, min jihati maghribi shamsi, ta ɓangaren inda rana ke faɗuwa, fi mar al'aini, a ganin ido, ma'ana iya inda ido zai iya kaiwa ya gani.
Ra'aha, sai ga ita ranan, ka annaha tagrubu fi ainin haratin zati tinin aswad, kamar dai kai ka ce tana faɗuwa ne a wani ido mai zafi. Wato shi wannan ido mai zafi din, zati tinin, ma'abocin tabo, aswad, wanda yake baki. Wato ainihin inda take faɗi din, zaka wani ne yanda yake wato baki irin, kai ka ce tabo ne baki, ga kuma tsananin zafi, ya ganta a haka din. Waje da inda magharibi shamsi qauman kuffaran, sai kuma ya tarar da mutane kafirai a nan inda rana take faɗi. Qulna lahu, sai muka ce ma Zulqarnaini, ala sabilit takhayyiri, akan wato hanyar ba da zaɓi a gare shi, muka ba shi zaɓi. Ya sahibal qarnaini, ya kai ma'abocin ƙahonni biyu, ko ya kai ma'abocin zamunna biyu, imma an tu'azziba ha'ula'i, ko dai ka azabtar da wa'annan, bil qatl, ka kashe su, aw bi ghairihi, ko da wani su, domin ba su da amfani, kafirai ne. Allah baya son kafirai. Kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk mutanen duniya da suke kan kafirci, banda wanda suka rage kan addinin da yake na daidai, Allah duk bai son su baki ɗaya. Mun gane ko? Allah baya son duka mutanen duniya, Allah bai son su gaba ɗaya. Wannan magana ce mansus, nassi ne wanda ya tabbatar da haka. To amma Allah yana son, yana yin soyayya ne ga wanda suke bin annabin da ya aiko. To sakamakon cewa musulunci da mutane suka karɓa, sai Allah ke son musulmi. To yake cewa na baka dama na kai musu azaba ta hanyar kashe su, au bi ghairihi, ko ta wani haka, wa imma an tusina ilayhim, ko kuma ka kyautata musu. Duk an baka wannan zaɓin, kana da zaɓin abin da ka zaɓa ka yi. Wannan zaɓi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Na'am.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Da ma ka tsaya sun mai raddu ila rabbi.
نعم.
Saboda kada zamanto an tsaya kuma an yi wasu. Wani sai ya ce, amma man zalama, a sai shi dukkan ne yake cewa, amma man zalama, amma wanda ya yi shirka, shi ne zaluncin da ake nufi a nan. Amma man zalama, amma wanda ya yi shirka, fa sawfa nu'adhibu, wannan shi za mu wa azaba, thumma yuraddu ila rabbi, sannan a mayar da shi zuwa ga ubangijin shi, wa yu'adhibu, ya mishi azaba, azaban nukura, azaba da take abin ki. Ma'ana kenan zai kira su zuwa ga addini. Wanda ya tabbata kan addini shi kenan ya sha, wannan kuma ya dage akan kafirci, shine zaɓin da aka bashi ne da kashe su, da yi musu azaba har su mutu, zai tabbatar da wannan. Qala sahibul qarnayn, ma'abocin karnona guda biyu ce, amma man ashraka billahi, wanda ya yi shirka, ya haɗa Allah da wani, wa asarra ala zalika, ya doge kuma akan shirka, ba'da da'watina lahu ila ibadatillah, bayan mun kira shi da ya zo ya wa Allah ibada, to fasa mu'aqibuhu, wannan za mu mai azaba, bil qatl, ta hanyar kashe shi, fi duniya, a nan duniya. Wanda muka kira shi, dama ka'ida kenan, idan musulunci yana cikin sha'ani na ƙarfi, wanda aka kira su su musulunta suka ce ba su buƙata, to me ya rage? Sai to ku biya jizya. Idan suka ce ba za su biya jizya ba, to shikenan sai a yaƙe su. Shine ka'ida kenan. Amma yanzu da musulunci bai da ƙarfi, tallata addini za a yi, jihadi bai wajaba a kanmu, sai dai faɗo mana a kai, to ya wajaba mu kare kanmu. Amma yanzu haka babu maganin wajabcin jihadi, sai dai ya zamanto cewa mu yaɗa addinin musulunci ta hanyar da ya dace, ta hanyar amfani da ilimi, ta hanyar dukkan yaɗawa, ta hanyar yadda za a yanke mutane hanzari. Mu yaɗa, wanda ya musulunta fa ni'ima, wanda bai musulunta ba zai je gamu da Allah. Aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, ka musulunta ka kuɓuta, Allah zai baka lada tudu biyu. Haka manzon Allah yakan rubuta in ya aika da wasiƙu zuwa ga waɗanda suke kan addinin Kiristanci, haka yayi musu. Amma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci ƙarfi lokacin da Allah ya bashi mulki ya samu ƙarfi, waɗannan sai ya zamanto cewa sun riga labari na musulunci ya riga ya iske su. Shi yasa ya zamanto cewa zaɓin kenan, duk wanda bai karɓi musulunci ba a yaƙe su, a karɓe dukiyarsu, a kuma mayar da zuriyarsu su zama bayi da su kansu. Wannan shine ƙa'idar kenan.
To shi yasa shi ma yake cewa nan idan sun gamsu da wannan da'awar da muke musu na kaɗaita Allah, to shikenan fa ni'ima. Amma idan ba su gamsu ba, to babu abin da za mu yi sai kisa a gare su. Thumma yarji'u ila rabbihi, sannan ya koma zuwa ga ubangijin shi, yawmal qiyamati, a goben kiyama, wa yu'adhibuhu 'azaban fadhi'an, sai yi mishi azaba wacce take mai firgitarwa shi kafiri. To alhamdulillah, mun zo wurin da muke tsayawa, lokaci yayi. Ba ma mai kiran sallar ne.